Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka za ta shafe makonni 4 zuwa 5 tana yaƙi da Iran sakamakon ta jima da shiryawa hakan. Lebanon ta ce hare-haren makamai masu linzami da Isra'ila ta harba ƙasar sun yi ajalin sama da mutum 50. A Najeriya an yi wa marigayi jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei Salatul Ga'ib a jihar Kano tare da gudanar da addu'o'i.
Kai a matsayinka na musulmi, kai wani rashi wanda kake ganin babba ne wanda jana'izarsa ta tsere maka daga tsari na shari'ar musulunci, to kana da damar a duk inda kake to kai masa taka sallar jana'izar da nufin cewa Allah kai ladanta zuwa gare shi.
A Ghana kuwa hukumomi sun tabbatar da mutuwar gwamman mutane tare da jikkatar wasu bayan da ramin da suke haƙo ma'adanai ya rufta da su a yankin Ahafo.
Wasu matasan garin ne suka je cikin wani gonan koko suna akan ma'adinai, wata tsohuwar ramin da aka yi akan ma'adinai aka bar shekara da shekaru suna ciki suna akan ma'adinai, waton ramin ya zube a kansu, wanda ya janyo asarar wayannan rayuka guda 10.
To akwai kuma rahoton yadda sojin Najeriya suka kashe wasu manyan kwamandojin Boko Haram, amma da farko sai Badriya Tijjani Kalarawi ta karanto mana labaran duniya.
A jawabin farko kuma kai tsaye tun bayan fara kai hari Iran, shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ya jima da shirya wa yaƙi da ƙasar. Ya dai jawabin ne daga fadar White House, inda ya ƙara da cewa aikin zai ɗauki makonni 4 zuwa 5 nan gaba. To amma dakarun Amurka ka iya ɗaukar fiye da wannan lokaci suna kai hare-hare Iran ɗin. Trump ɗin ya kuma ce da Amurka ba ta gaggawar kai harin ba, to da tuni makamai masu linzamin Iran sun jima da faɗawa ƙasar.
They ignored those warnings and refused to cease their pursuit of nuclear weapons.
Mr. Trump kenan yake cewa sun yi watsi da gargaɗin da muka yi musu, sun dakatar da kera makaman nukiliya, kuma gwamnatin Iran ta ƙara ƙaimi a kera makamai masu linzami da ke cin dogon zango. Ya kuma ce aniyarsa ita ce kasara ƙarfin Iran na kera makaman nukiliya da makamai masu linzami da duk wanda ke mara mata baya. To dakarun juyin juya halin Iran ɗin sun gargaɗi Amurkawa da kakkausan murya da cewa ba su da wani tsaro hatta a cikin gidajensu. Kwanaki 3 kenan a jere da ake lugudan wuta a yankin Gabas ta Tsakiya bayan harin da Isra'ila da Amurka suka kaddamar kan Tehran. Iran ta mai da martani da kai hari ƙasashen yankin, wato ƙasashen yankin da suke aminan Amurka da suka hada da Qatar da Saudiya da Bahrain da Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Jordan. Dakarun juyin juya halin sun kuma ce sun kai wani hari kan tankar mai a mashigar Hormuz.
Traffic throughout the Strait of Hormuz, the transit route for a fifth.
Wakilar BBC ta ce an samu cunkoso a mashigar Hormuz, inda nan ce babbar hanyar dakon mai da iskar gas zuwa ƙasashen Turai. Kuma ce na farashin man fetur ya tashi da kusan kashi 40 cikin 100 a ƙasashen na Turai. Yayin da duhun dare ke kankama, Amurka da Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta da kai hare-haren ban fashewa a tsakiyar birnin Isfahan, inda nan ce Ayatollah Ali Khamenei wanda aka kashe a ƙarshen mako. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Labanin sun ce sama da mutum 50 hare-haren makamai masu linzami da Isra'ila ta harba suka yi ajali a ƙasar, sama da mutum 150 kuma sun jikkata a abin da suka kira ramuwar gayya kan goyon bayan Iran da ƙasar ke yi. Isra'ila ta ce ta kai harin ne a birnin Beirut kan duk wani mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah da kuma mayaƙan jihadi na Falasɗinu. Rahotanni sun bayyana cewa dubban farar hula ne suka tsere wa mahallansu a kudancin Labanin. Tun da fara ita ma ƙungiyar Hezbollah ɗin ta kai hare-haren makaman roka da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila bayan kisan jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei.
An shiga kwanaki 5 kenan da fara fada tsakanin Afghanistan da kuma Pakistan, inda gwamnatin Taliban ke cewa ta kai hari tsakiyar Pakistan da kuma birnin Rawalpindi mai cike da hada-hada. Wata kafar yaɗa labarai ta intanet mai goyon bayan Taliban ta wallafa cewa an yi taho gama da dakarunsu da masu iƙirarin jihadi a arewa maso gabashin Pakistan, sun kuma wallafa hotunan da suka yi iƙirarin mayaƙan jihadin da suka yi nasarar kashewa ne. Can a Afghanistan kuma an ji ƙarar fashewar bama-bamai da harbin bindiga a babban birnin ƙasar Kabul da kuma Kandahar, inda nan ce cibiyar ta Taliban. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Iran ta kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan sansanonin sojojin Birtaniya da ke Gabas ta Tsakiya da kuma Cyprus, a yayin da ake gargaɗin cewa hakan babbar barazana ce. Ana ganin wannan barazana za ta munana bayan sanarwar Firaministan Birtaniya da ke cewa Amurka za ta iya amfani da sansanonin sojin Birtaniya domin kai hari kan makaman Iran. Ga rahoton Amina Sale Ɗantata.
Ya bayyana ƙarara cewa wannan sauyin manufofin ba yana nufin Birtaniya na shiga cikin hare-haren da Amurka ke jagoranta ba ne. An ɗauke iyalan wanda aka girke a Akrotiri daga sansanin a matsayin wani matakin kariya. Shugaba Trump ya yi nuni da cewa Amurka na iya son amfani da RAF Fairford da ke Gloucestershire da kuma sansanin Birtaniya da ke Diego Garcia a cikin tekun Indiya don gudanar da ayyuka a Iran. Amurka ta yi amfani da duka sansanonin biyu a baya wajen kai har-haren bama-bamai masu tsanani. Amma duka biyan sun wuce tazarar inda jiragen sama marasa matuƙa na Iran da makamai masu linzami za su iya kaiwa gare su. Sojojin Iran sun ce sun kai hari kan wani jirgin ruwan da ke kusa da mashigin Hormuz, yayin da suke ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwa da kayayyakin more rayuwa na mai da iskar gas. Aikin sojin ya haifar da hauhawar farashin mai, musamman ma iskar gas. Qatar, ɗaya daga cikin manyan masu samar da mai a duniya, ta rufe masana'antunta saboda barazanar fuskantar hari da take fama da shi. Wannan lamarin ya nuna cewa farashin iskar gas na Turai ya tashi da kusan kashi 40 cikin 100. Masu sharhi sun ce duk wani tsaiko na dogon lokaci zai iya zama babban ƙalubale ga tattalin arzikin duniya. Shugaban hukumar kula da yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya Simon Stiell ya ce rikicin ya nuna muhimmancin makamashi da ake sabuntawa mara gurɓata muhalli. Ya ce yana da rahusa kuma zai fi iya jurewa rikice-rikicen duniya.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, a jihar Kano an yi wa Ayatollah Imam Ali Khamenei Salatul Ga'ib a gidan Kadiriya da ke birnin Kano. An gudanar da sallar ne bayan da hukumomin ƙasar Iran suka tabbatar da rasuwar jagoran addini na Iran, bayan ikirarin da Donald Trump, shugaban Amurka, ya yi na kashe shi a hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a sassan ƙasar Iran. Bayan idar da sallar an kuma yi addu'o'i na musamman. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Sheikh Ibrahim Mu'azzam Sheikh Nasir Kabara ne ya jagoranci sallar a madadin Sheikh Sidi Musa Alkasuwini Sheikh Nasiru Kabara, inda ɗimbin mutane suka halarta a harabar gidan Kadiriya da ke unguwar Kabara a birnin Kano. Na tambayi Sheikh Sidi Musa Alkasuwini Sheikh Nasiru Kabara ko me ya ba su ƙwarin gwiwar gabatar da wannan sallah?
Ai babban abin ya ba mu ƙwarin gwiwa akan wannan irin jajircewarsu wajen taimakon 'yan uwan Falastinawa, kuma hatta wannan shahada da wannan ban Allah ya da sauran waɗanda suka yi shahada akan Falastini ne. Wannan abu wanda yake bibiyar lamarin siyasar duniya ya san haka a Gabas ta Tsakiya.
Malam, gashi an gabatar da wannan sallah kuma mutane ɗaruruwa sun zo, iyakaji.
Alhamdulillah, haka ya kamata dama al'amarin ya zama tsakaninmu. Innamal mu'minuna ikhwatun. Babu wanda babu a yau, da mu 'yan Kadiriya da 'yan uwanmu Tijjana da 'yan uwanmu 'yan Shi'a da 'yan uwanmu ma sauran masu bin wasu mazhabobi na Ahlus Sunna. Dan bana raba ɗaya biyu. A wannan sallar da muka yi akwai waɗanda ma Wahabiya suke, amma duk suna tare da mu, saboda ita musamman makaranta a Shifa ba wanda babu a cikinta. Kusan ma Kadirawa a cikin makaranta a Shifa yanzu tsiraru ne.
Da dama daga masu zuwa sauraron karatu na Ashifa, da dama daga cikin su Wahabiyawa ne, kuma da dama 'yan Shi'a ne, kuma akwai Kadira, akwai Tijjanawa masu yawan gaske da suke zuwa suke saurara.
Sheikh Sidi Musa Alkasuwini ya ƙara da cewa duk da kasancewar bai fitar da wata sanarwa shi da kansa ba, amma ya yi mamakin yadda ɗimbin jama'a suka halarci sallar.
Babu wanda na tuntuɓa. A nan wajen karatu jiya mun gabatar da addu'o'i akan shahadar wannan bawan Allah. A nan na sanar da 'yan uwa cewa insha Allah gobe za mu yi salatul ga'ibi a bisa ruhinsa. Ba wanda na shawarta, Allah ne kim samu wannan, kuma a nan take na sanar. Hatta sanarwar da ku gani a social media ma yara ne suka yi ta, ni ba ni na yi ta ba, ban san ma an yi ba sai yau. Ina gefen zan ta wajen karatu da na duba na ga sun yi wannan sanarwa.
Kamar me muhimmancin wannan sallah ne?
Muhimmancin ta sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A duk yayin da aka yi wani rashi babba, a sawa'un a matakin musulunci baki ɗaya aka rasa shi, ko a matakin kai a matsayinka na musulmi kai wani rashi wanda kake ganin babba ne, wanda jana'izarsa ta tsere maka, baka iya samun halartar jana'izarsa ba, daga tsari na shari'ar musulunci, to kana da damar kai a kan kanka a duk inda kake, to kai masa taka sallar jana'izar da nufin cewa Allah kai ladanta zuwa gare shi. Wannan koyarwa ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fara ta akan Najashi. Lokacin da Najashi ya rasu, ma'aikin Allah ya fara irin wannan sallah.
Bugu da ƙari, Sheikh Sidi ya ce za su ci gaba da yi wa marigayi jagoran addini na ƙasar Iran, Ayatollah Imam Ali Alkamnai, addu'o'i saboda irin gudunmawar da ya ce ya baiwa addinin Musulunci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar sojan saman ƙasar ta yi ƙarin bayani kan kisan wasu manyan kwamandojin Boko Haram su 18 da mayakansu 42 a wani harin da ta kaddamar ta sama a dajin Sambisa da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ta ce ta sami nasarar ne a wasu jerin hare-hare da ta kai a ƙarshen makon nan a yankin Yowe da ke dajin Sambisa a ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai, bayan samun wasu bayanan sirri da ta tabbatar game da inda kwamandojin 'yan ta'addan suke samun mafaka. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Sanarwar da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Ehimen Ejodame, ya fitar, ta ce jami'an nasu sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram ɗin ne tare da lalata maɓoyarsu ta hanyar kai hari ta sama. Haka kuma ta tabbatar da cewa akalla 'yan ta'adda 60 ne suka mutu, ciki har da manyan kwamandojin da suke kitsa kai munanan hare-hare a yankin. Sannan kuma ta ce ta lalata kayayyaki da dama da rumbunan ajiye makaman 'yan ta'addan a yayin harin. Sanarwar ta ce harin ya lalata maɓoyar mayaƙan na Boko Haram, wanda hakan zai haifar da cikas wajen shirya kai har-haren ta'addanci. Kuma yanzu haka ana ci gaba da bin diddigin sauran waɗanda suka tsere. Wannan dai na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomi a Najeriya da su ƙara matsa ƙaimi a ɓangaren tsaro, ganin yadda matsalolin ke ci gaba da ƙamari, duk kuwa da irin nasarorin da hukumomin tsaron ƙasar ke cewar suna samu kan mayaƙan na Boko Haram a yankin arewa maso gabashin Najeriya da na 'yan bindiga da ke harkokinsu a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
To a gaida Muslim Muhammad Yusuf da wannan rahoto. To yanzu haka dai makomar karatun ɗalibai kusan 700,000 a jihar Ogun na cikin halin rashin tabbas sakamakon takaddama tsakanin gwamnatin jihar da makarantu masu zaman kansu kan sabbin sharuɗin rajistar jarabawar sakandare ta WAEC. Yayin da wa'adin hukumar shirya jarabawar WAEC ke karatowa, masu makarantu sun yi gargaɗin cewa sama da kashi 70 cikin 100 na ɗalibai na iya rasa damar zana jarabawa ta shekarar 2026 muddin gwamnati ba ta duba lamarin ba. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Rikicin ya samo asali ne daga sharaɗin mallakar lambar shaida ta ɗalibi da ake kira LIN ko kuma LIN, inda aka sauya tsari daga dandalin Oxera zuwa sabon tsarin DIAPA, wanda aka samu tangarɗar musayar bayanai ta na'ura. Shugabannin makarantun sun bayyana cewa an yi asarar bayanai masu yawa yayin wannan canji, wanda hakan ya haddasa rudani da ya hana makarantu samun lambobin izini da hukumar WAEC ke buƙata. Wannan takaddama ta tsananta ne yayin da kwamishinan ilimi da kimiyya da fasaha na jihar Ogun, Farfesa Abayomi Arigbabu, ya dage cewa tsarin LIN da DIAPA na da matukar muhimmanci wajen gyara bayanan ilimi na jiha.
Sai dai ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta NAPS ta hannun shugabanninta na jiha sun kafa hujjar cewa taurin kan gwamnati na watsi da matsalolin na'ura ne ya haddasa duk wata matsala, yayin da ma'aikatar ta dage kan cewa dole ne a bi doka domin kawar da cibiyoyin jarrabawa na bogi. Masu makarantu na ganin cewa idan ba a samu shiga tsakani ba, wannan rigimar za ta sa dubban ɗalibai su rasa damar yin rijistar WAEC a bana. Baya ga matsalolin na'ura, akwai sabbin tsauraran sharuɗa ga ɗaliban da suka sauya sheƙa zuwa makarantun jihar Ogun daga wasu jihohin. Ma'aikatar ilimi a jihar a yanzu tana buƙatar waɗannan ɗalibai su gabatar da shaidar jarrabawar ƙaramar sakandare ta JSS ta aji biyu da uku da dukkan sakamakon karatunsu na aji ɗaya da kuma na biyu. Abinda masu makarantu a wata sanarwa suka sifanta da matakin da ba a taɓa gani ba kuma bai zai a cika shi ba cikin ƙanƙanin lokaci. Masu makarantu sun koka da cewa ɗalibai da dama, musamman waɗanda matsalolin tattalin arziki ko na al'umma suka shafa, ba za su iya samun takardunsu daga jihohi masu nisa ba cikin 'yan kwanaki. Sanarwar ta ce idan gwamnati ba ta sassauta ba, hakan na iya kaiwa ga asarar shekarar karatu guda, wanda zai ɗora wa iyaye nauyin kuɗi sannan ya ɓata sunan jihar Ogun a matsayin wacce take jagora a fannin ilimi. Domin kaucewa wannan bala'i, masu fada a jihar sun yi kira ga gwamnatin gwamna Dapo Abiodun da ta shiga tsakanin cikin gaggawa. Suna buƙatar a ba su ƙarin lokaci ko kuma ɗage sharɗin mallakar lambar LIN na ɗan lokaci don tabbatar da cewa matsalolin na'ura ba su ruguza makomar dubban yara ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Ja'afar ki gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata.